Faɗa a cikin wannan ɗariƙa ba za inda za ka samu muna ambaton wani ba Allah ba, ba manzan Allah ba. Ba inda za ka samu a cikin ɗariƙar Tijjaniya inda ake ambaton wani in ba Allah ba, sai ambaton manzan Allah. Ba inda za ga an zauna a cikin halin lazime na ɗariƙar Tijjaniya a ce ana kiran sun wani wani ana haɗa shi da Allah. A lazaman ɗariƙa dai babu haka. A cikin dukkanin sharaɗai na ɗariƙar Tijjaniya babu wani sharaɗi da za ka ɗauko ka ce ya yi karo da littafin Allah ko sunnar manzan Allah, sai dai ko kai mutum a mummunan fahimtarsa ya zaci haka, amma babu.
وكيف يقتضي التفضيل؟
Shi yasa kaga in ka duba duk littafan ɗariƙa su manya irin su Manahilur Rashadi na shi wani Maulamu Shu Abubakar Atik, irin na in ka duba littafan da Maulana Sharif Ibrahim Sale, irin su Kitabun Rimahu da suke akan ɗariƙa, dukkaninsu abin da suke cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzan Allah, ɗariƙar annabi ce. Saboda in ka duba za ga daga zikiri sai salati sai la ilaha illallah sai lizimtar alƙur'ani, sai kuma mutum ya dawwama akan abin da Allah ya wajabta masa, abin da Ubangiji ya farbanta masa, abin da za ka gani ki kenan. Kuma sai ka duba ka ga su shugabannin nami a suke gurin tsayawa kan addini. Saboda haka don wani yana intisabi da ɗariƙa ya zo wani abu wanda bai dace ba, ya zo ya keta shari'a, wannan ba za a damu wannan alhakin a kansa. Ita ɗariƙa ba haka take ba. Za ka samu daga cikin musulmi wanda zai zo ita abubuwa wanda ba su kamata ba, sai ka ce wannan haka musulunci yake? Ba haka ba ne.